Ba gaskiya ce abar biɗa ga shari'a kai dai a samo sa'a. Wata rana wani baƙauye ya lafta wa jakinsa itace ya nufo gari don ya sayar. Yana yawo sai wani mutum ya kira shi ya kai icen gidansa. Da zuwan baƙauye aka yi cinikin ice, ya sallama aka ce ya sauke ya shiga da shi cikin barga. Baƙauye na kunna kai zaure na biyu sai ya ji ƙamshin mai ya buge shi. Ya duba haka sai ya ga ashe mai gidan ne aka kawo masa abinci mai mai yake ci, ga miyan nan sai mai ƙundum da kaza a bisa tuwon. Baƙauye ya tsaya da kayan ice yana kallon mai gidan nan yana mamaki. Da mai gida ya ga haka sai ya ce, "Kai je ka ka ajiye icen ka zo mu ci, kada ka sa in ƙware a banza." Baƙauye ya ajiye kayan icen ya zo ya zauna suka fara cin abincin kafin mai gida ya kai loma guda shi ya kai uku. Da ya ƙoshi ya wanke hannu ya dubi mai gidan nan ya ce, "Ɗan uwa, don Allah wace sana'a kake yi da ka sami wannan arziki haka? Ni yanzu yau shekara 30 kenan nake ice amma da rana ɗaya ban taɓa cin abinci mai daɗin irin wannan ba." Mai gidan ya ce, "Ni duba nake yi." Baƙauyen nan ya ce, "Ni in ina so in koyi duba na iya?" Mai gidan ya ce, "Ka iya mana ai ba wuya." Baƙauye ya ce, "Don Allah gaya mini yadda zan yi." Mai gida ya ce, "Sai ka sayar da jakan nan naka duka ka sayi riga baƙa da fara ka sa, ka sayi rawani ɗan kura da wando buje ka sa. Sa'an nan ka sayi wani littafin Larabci da ake kira Alfu Laila. Ka kuma sami wani katako ka sa a rubuta maka a bisansa, 'Ni ne sarkin duba Malam Lamiri mai gani har hanji.' Ka kafa a ƙofar gidanka." Da baƙauyen nan ya ji haka sai ya yi tsammanin gaskiya ne. Yana komawa gida sai ya aikata duk yadda mai gidan nan ya gaya masa. Mutanen ɗan ƙauyensu da suka ga haka sai suka yi ta yi masa dariya, suna yi masa ba'a a kan wannan wautar da ya yi. Ogan naka kuwa shi bai kula ba. Kullum da yamma sai ya ɗauko Alfu Lailan nan ya riƙa buɗawa yana mimi da baki. Yau da gobe har ya sami wani shafi da ya fi ƙauna ya buɗa kullum wanda ke da waɗansu zane-zane masu kyau. Ana nan ran nan wani maƙwabcinsa ya aza wa jakansa ice ya nufi gari. Yana isa sai ya tarar ana ta jaje an yi wa wani attajiri satar jaka uku. Da mutumin nan ya ji haka wai shi ba'a sai ya tafi wurin attajirin nan ya ce, "Akwai wani mai duba a ƙauyenmu wanda ake wa kirari Malam Lamiri mai gani har hanji. Inda za ka tafi wajensa na tabbata ya iya nuna maka ɓarawon nan." Sai ya tafi abinsa yana ta dariya. Attajirin nan da ya ji haka ya hau motarsa sai ƙauyen da Malam Lamiri yake. Da zuwa ƙofar gidan ya ga an rubuta, "Ni ne sarkin duba Malam Lamiri mai gani har hanji." Sai attajirin nan ya fara mamaki ya yi sallama Malam Lamiri ya fito yana riƙe da Alfu Laila a hannu yana buɗawa. Attajirin nan ya faɗi abin da ke tafe da shi duka. Lamiri ya ce, "Sai mu tafi gidan naka mu gani." Ya kira wani ɗan ƙaninsa ƙarami suka shiga motar tajirin suna zazzare ido don ba su taɓa shiga mota ba. Jim kaɗan sai ga su gari. Garin aka kai su wani zaure can kusa da ƙuryar gidan aka ajiye suna nan zaune. Baƙauye na ta tunanin ƙaryar da zai shara in an tambaye shi. Sai ga abincin attajirin nan ya sa wani baransa ya fara kawowa. Ko da ya zo ya ajiye ya fifita sai baƙauyen nan ya ce wa ƙaninsa, "Wannan shi ne na fari." Yana nufin wannan shi ne abinci na fari da aka kawo. Ashe bawan nan na maƙe na ji to yana ko cikin ɓarayin da suka saci jaka ukun sai ya yi tsammani Lamiri ya gane shi ne har yake cewa shi ne na ɗaya. Saboda haka ya nufi wajen 'yan uwansa waɗanda suka gama kai suka yi sata tare ya ce, "Ai na ga asirinmu zai tonu. Malamin nan ya gane ni da na shiga da abinci." 'Yan uwansa suka ce, "Yaya kenan?" Suna cikin shawara sai attajirin nan ya yi kiran guda ya shiga sai ya ba shi ruwa sha a rufe cikin kwano ya ce ya kai wa Lamiri a zaure. Yana ajiye Ya ba da baya. Sai Lamiri ya ce wa ɗan ƙanin nan nasa, "Ka ga na biyu," yana nufin ruwan nan abincin na biyu ne. Ashe shi kuma yana maƙe yana ji, ya je ya gaya wa 'yan uwansa, duk idonsu ya raina fata, suna nan suna shawarar gudu kenan sai attajirin ya sake yin kira. Bara na uku ya tafi aka ba shi ruwan wanke hannu ya kai wa Malam Lamiri. Yana shiga ko da ya ajiye ya fita sai Lamiri ya ce wa ƙaninsa, "Ka ga na uku ba, na uku ba, wannan tafiya ta yi sa'a." Wato shi nufinsa sun yi sa'a tun da suka sami abinci baran nan ko na tsammanin nufin yake ya yi sa'a tun da ya gane su ya koma ga 'yan uwansa ya gaya musu haka. Da suka ji sai suka ce, "Ko gudu muka yi ba mu tserewa. Abin da ya fi sai mu je mu kira malamin nan mu roƙe shi Allah da ma'aiki ya rufa mana asiri mu nuna masa inda muka ɓoye kuɗin, mu roƙe shi ya nuna kuɗin amma kada ya nuna mu. Kome ya ce mu bashi mu bashi." Sai suka tafi suka kira Lamiri waje guda suka bayyana masa abin da suke ciki duka suka kuma nuna masa inda suka ɓoye kuɗin. Suka ce in ya yi alkawari ba zai tona musu ba za su ba shi fam 20. Malam Lamiri ya yarda suka ba shi kuɗi ya ƙulle ya koma zaure ya zauna. Attajiri ya zo Malam Lamiri ya ɗauki littafi yana buɗawa can ya nisa ya ce, "A je wuri kaza a duba a gan su ko anini ba a taɓa ba." Ko da aka je aka tarar da su cif. Sai attajiri ya yi farin ciki matuƙa ya kawo fam 20 ya ba Lamiri ya sa shi cikin mota ya kai shi gida ya ce koyaushe ya riƙa zuwa suna gaisawa. Malam Lamiri ya ga gashi yanzu yanzu har ya kai ga fam 40 tsaba sai ya tashi ya nufi gidan mutumin nan da ya koya masa yadda ake duba. Suka gaisa ya ce, "Ba ka sani ba ɗan uwa na, ashe dai duba ba shi da wuya. Jiya jiyan nan sai fam 40 ga sule 50 kai kuma na kawo maka ka sayi ice. Na gode." Mutane suka ce wannan lallai ya sami sa'a haƙiƙa ga shi ya tashi da fam 40 ris. Alƙalai suka ce hazik goma waziri. Daga nan sai Sarki Sirika ya yi farat ya katse wa alƙalai magana ya ce, "Kai mu ba mu son irin daraja darajan nan taku. Ko ba a rubuta ba mu ba mu iya tuna ba." Sai ya tashi ya karɓe allon ya goge rubutun da ke ciki ya jefar.